Za a rungumi juna, za a je.
To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo.
A ina ka kawo? Nuna inda ka kawo, muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba. Hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah da ka kai kake so
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a, kana ce mana
Ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya ka nuna mana. Ai ga tafsiri.
Ai ka baka buɗe ba.
Gashi, gashi, yanzu za mu karanta.
Ko ku shugabancin mun da aka abu shugabancin mun da aka Ba a dama a karanta.
An zo inda aka
Kuma ba mu dama mu ɗauka.
Wannan mai ya katse ne mana.
Abin da yake na wanda da aka naji ko mai dai na
Ba ku kyauta mana ba. Wallahi, wallahi ba ku kyauta mana ba. Kuma ba ku yi harka ta mutuntaka da dattako ba. Ba ku nuna ta a nan gurin ba. Kuma kun nuna mana cewa ku yara ne. Ba gaskiya kuke nema ba. Ya muka girmama ku, mu mutunta ku, mu zo mu saurare ku, mu ba ku ka'ida da rules. Ku yi wannan abin. Mu tsaya mu saurare ku, ba mu yi hukunci akan kowa ba. Sannan kuma da wannan Ina zuwa, ba na son wata magana.
Allah ya saka mana.
Shiru da bakin ka da Allah.
Wannan shine rashin girmama mun da kuka yi. Wannan shine rashin martaba mu da kuka yi. Ina menene?
Ya yi shiru don Allah, kowa ya shiru.
Malam Usman, yo Allah, jama'a, ku masu hankali, me illa dan zarar an ce ku gaisa da wani? Shin kana yin abun nan dan kanka ne? Akwai wanda na faɗa kafin ne akan ka ba zai iya mutuwa. Me in ya ga ɗan uwanka musulmi kuna yaban manzon Allah, kun zo kun tafke kun gaisa da shi, sai me? Ina cewa wannan abun mun yi muku shi a Saudiya. Duk nan ba wanda yake nan a cikin su. Kun zauna da ku a Saudiya, kun rungumi juna, kun gaisa da junanku.
Wannan baka katse ba.
Wannan abu duniya ce take.
Are you